Kasa zuwa ka je ka nema kuɗinka ka auro ni, sai da kuɗin mace zaka auro ni.
Ikon Allah.
Mu Zuba Mu Gani, hitting your screen soonest.
Gaskiya akwai mafita. Tarayya ta da ke Gambo ta zame min alkhairi. Nan da wani lokaci kaɗan za a fara lissafa ni a cikin manya-manyan masu kuɗin garin.
Wannan fa shine ga bikin zuwa babu zani.
Babu yanda za a yi na tashi a cikin talauci, na rayu a cikin shi, na girma a cikin shi, sannan kuma in dawwama a cikin talauci, ba zai yiwu ba wallahi.
Za ku ki nadama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ubanki ma tuwon ya ci ya girma, ballantana ke.
A jira ni kawai. Ai abun bai zo ba tukunna.
Halima, kanki dai kuwa?
Ana ta zargin dukiya da wata irin kangara ta rashin jin maganar kowa face mai ita.
A yi min aure. Shin kina so na ne da gaske ko kuma nutso nake da malafa kina kallo na?
Budurwar Wawa.
Ai kai ma ka sani, ko na rasa mijin aure, wallahi babu abin da zan yi da kai.
Dogon guri gami da gajeren tunani irin na 'yan matan yau duk sun tabbata lahu a gare ta. Budurwar Wawa. Budurwar Wawa daga kamfanin AA Kabuga Productions. Budurwar Wawa.
Ba ka tashi cewa ba ni da hankali ba sai da na ɗauko zancen aure. Sai da na ɗauko zan raya sunnar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan na cika mara hankali a wajenka. To duk abin da ba daduro zan yi ba, ba mai hana ni a duniyar nan sai Umar.
Ɗaura ma aure ni da kai shage ka fasa za ka ta inda za ka fito. Idan har wayewar gari ina nan.
Budurwar Wawa.
Ka so san miki na ga kamar tsumma a cikin randa. Daɗi na fasaha dan na koya sai ya fi mai gada. Makulin motocin yana kofato ana zancen ganda. Takara riƙe hada. Mai zance. Karfi kuskunda. Mai zance. Na tsaftace harshe waƙa ban saka yasashe. Mai zance.
Dokin sa zan ya wuce mai sanda. Mai wake in zai yi kalami za ku ji zaurance. Ga Isa da aya gida yan inuwa sun yi muku kalace.
Sassaka tsara suka ne ka sai kun gamji yana tofo. Sai ka sassaka sautin soya salon sabon karnin ka kafo. Sanya saka ta saki sakamako sakar ma'arin ka kufo. Bana maimaici.
Mai zance.
Yarbo na azanci.
Mai zance.
Mai raina kaɗan mai raina kaɗan shi ke gwada yin ƙwace.
Budurwar Wawa. Jaruman shirin: Ado Isa Gwanja, Maryam Yahaya, Hajara Usman, Ladi Muhammad, Zakiya Buki Budiri, Tijjani Asase da dai sauran jarumai. Budurwar Wawa, tsara labari Abba Harara, shiryawa Hambali Sani, mataimakin mai ba da umarni Abubakar AS Mada, jagororin shiri Ali Wazmi tare da Bello Suleiman Dan Hausa, ɗaukar nauyi Hamisu Injiniya, labari da kuma ba da umarni Abdulhamid Abdulkadir Dan Jimmai Kabuga.
Akwai wani mutumi ɗan kimanin shekara 53. Umma, mutumin ne yana da budurwar zuci.
Baba Fita.
Ina zuwa, kiran sallah ne.
Budurwar Wawa.
Ai da zan shiga sai na hango ka.
To bismillah, ga kujera.
Ba zama ne ka ba. Ba zama ba ne ya kawo. Abin da ya kawo ni ba zama ne ya kawo ni ba. Na zo ne in shaida maka cewar ni na fi ƙarfin in riƙa yawo a cikin unguwa ana nuna ni a matsayin ɗan uwan wanda yake da kuɗi, wanda Allah ya rufa asiri. Yanzu kamar ka, yanda Allah ya rufa maka asiri, amma ni ka banna a cikin ƙangin kakani kai.
Yanzu wannan sutura take jiki ba zai yanka shi.
To, ai riga ce. Ya kamata a ce abin ya tsaya iya riga? Ka ga fa, kai fa ga ka cikin katon gida. Abinci wannan aka zo aka jera ma akan tebur sai wanda ka zaba. Ni ko ka banna a cikin ɗan gida tsurut sai ka ce ina cikin kabari. Abincin nan da muke ci a gidanmu kawai cinsa muke dan kar mu mutu. Ga mace ka aje a gida jajawur da ita. Ko wuta aka ɗauke sai ka lalubo ta saboda haskenta. Amma ni an bani da mace baki kyaran.
Amma in ka duba lamarin Ubangiji, shi yake zaɓa wa kowane ɗan adam rayuwarsa. Wani a yau shi da hannu, wani ma babu hannu, wani kuma a yi shi yana fitowa duniya a ɗauke ransa.
Wani sai ya tsufa, wani a bar shi da babu, wani a bashi. Haka Allah yake raba kowa, yake bashi yadda yake so. Amma ina ganin cewar kuma idan har ba a gode min ba, bai kamata a iya ƙoƙarin da nake kuma a ce kai zaka zo kai min wani alƙawarin ba.
Sagir, ni ba wa'azi na zo ka yi min ba. Na zo ne in gaya ma bukatata. Ka yi min kawai in wuce.
Me kake so a yi?
Alhamdulillah, to yanzu ka zo ta. Abinda nake so, so nake a nemi fili kamar fegi 4, a kewaye shi da katanga, a sa irin wannan wayoyin duk da kasa. A mun katon gida a ciki, kuma a mun bene. A mun bene wanda in na hau zan riƙa ganin duk wanda ya shigo unguwar, zan riƙa ganin shi. Sannan tunda dai ni yanzu na san na ce ka nemo mace fara ni ma aura min za a samu matsala, to a nemi fijo mota, katuwar fijo irin wannan 406 da wacce ma'aikata suke hawa, a sani a ciki. Sannan duk wata kuma a san nawa za a riƙa bani saboda yau da gobe. Duk bayan an yi wannan, dama ina da wata damuwa ƙwaya ɗaya. Ni irin jarin da ka ɗauka ka bani, ni na fi ƙarfin wannan jarin. An ɗau jari an bani sai ka ce agwagi zan riƙa siyowa ina kasawa. Saboda haka jari nake so, a nemo jari mai ƙwari a bani. Wannan shine buƙatata.
To ba komai, zan yi.
Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka. To ko kai ba, ai in shiga mota in fito daga katon gida ana kallo na, ana nuna na, ana cewa ga yayan Sagir nan. Kai kanka abin alfahari ne a wajenka, amma ka ban da tsohon babur yana nema ya kashe ni. Mashin ɗin nan gashi nan yau kwanansa 3 ma komai babu.
Idan ma ka ce za a masa.
Kullum sai na canza ma babur ɗin fulogi. Sannan kuma ita fica in aka siyo ta, ba na so in hau duk inda na shiga a riƙa kallo na, a sa mata wannan bakin abin, sai in na buɗe ƙofa ko an sauke gilas shine za a gani. Wancan gini kuma bayan an min ɗan katon gidan a tsakiya, a mun yan rumfa ta shaƙatawa da ɗan ɗaki da ban ɗaki. Ni ban ce ka ɗauko mai gadi ba, zan iya zuwa ƙauye na san wanda zan ɗauko. Allah ya sa ka fahimta.
Eh, na gane kuma zan yi.
Alhamdulillah. Allah ya ba albarka. Allah ya ba albarka.
Yanzu ma ya kawo ka?
Ai na ji daɗin wannan magana taka, saboda ya kamata ka tuna baya na sha wahala. Baba Allah ya ji kanshi ni yake ɗauka a jaki faɗo ya kama ne mai da ni, haka muke ta neman kuɗi. Ni karatun ne ba a bari na yi ba, amma kai da kai karatu ka zo binni ka samu dama, kuma ni sai zauna ina shan wahala. To a me zan to? Ƙafata na tako. Kai fa na gaya maka mashin ɗin nan yau tun shekaran jiya ba mai a cikinsa. Kuma yanzu gashi da na zo da shi ɗin ma dare yayi domin gulab ɗin ya mutu. Fulogi in na canza na safe, na dare ma na da yamma ma yana canza wani. Shi kansa sardin ya tsatsage in ka zauna kamar mai tsohon basa.
Sai ka sama. Kuma na har sandin mashin ɗin ma ina ganin ranar za a sa shi.
Ka bani gob ka ce in riƙa yawo da ita, inda na tsaya ana cewa ina takardun haya. Ni na fi ƙarfin a kallon a ce ina haya da mota. Ka sai mun fito ko osis ko osis kuma a sa mata wannan bakin abin da ake sawa. Yanda sai na buɗe ko na sauke. Sai ki gani kuma. In bakin sa kwado ina za ki je ba tare da kin gaya ba?
Gidan maza da
Yau kuwa. Lafiya, wani abu ne fara gidan?
Yau ba ranar da zan tambaye ka ba ne, dan ni zan tafi gidanmu ne kawai.
Gidan ku za ki tafi, wani abu a kai ba sani ba. An samu matsala ne?
Ni kawai na yanke zama da kai ne, domin ni na gaji da zama haƙuri a matsayin wacce take auren dan uwan Alhaji Sagiru Kari, kullum ina cikin gidan nan sai dai zaman haƙuri, gaskiya ni na gaji.
Kai, kai, haba, haba. Wani adalci ne zan iya gaya miki? Ko kin ga yau zan same shi duk abin da za mu yi, za mu yi ta ta kare yau ɗin
Ni fa na yanke hukuncin tafiya gaskiya, babu abin da zai hana ni na tafi gaskiya.
Haba, haba masoyata, yi haƙuri. In dai akan wannan ki bani dama ta ƙarshe. Ni kuma gaya miki, in na rasa ki wallahi ba ƙaramar asara ne ba. In na rasa ki zan shiga wani mummunan hali. Ki bani Ki iya haƙuri ki bani wannan damar ki ga yadda zan yi. Ba dai daɗi ke so ki ci ba? Kina so ki warwasa ko? Ki yi bishasha ko? Lokaci yayi. A kanki wallahi ba abin da ba zan ba. Kawo wannan. Haba masoyiyata. Dan dara mana. Na san tunan da na rasa ki. Na san yawa da zan yi. Ai.
Sai da aka magana da suna cikin masifa wallahi. La ilaha illallah. Tun da aka ban dala wallahi sai ina cikin masifa wallahi. La ilaha illallah. Hasbunallah.
Buga shi a sama.
La ilaha illallah. Sai da aka ban dala suna cikin masifa wallahi. Wallahi tun da aka ban dala suna cikin masifa wallahi. La ilaha illallah.
Tashi.
Kawo ka zalunce ni.
Ka gani?
Na gan ka mana kawo.
A ina baka gani ba?
Na ga shiga ka kawo.
Ka ga
Na ga fita ka kuma wallahi.
Baka gani ba, ba ga na shiga ba gana.
Na ga shigan ka na ga fita ka kawo wallahi.
Kai me yasa dan kauye ne?
Na gaske ma kuwa.
Kai ba a san da kai.
Sai da kuma nawa kawo. Allah ya sa kawo. Na ga shigan ka na ga fita ka. Kawo a cikin nawa ake.
Saja. Sai a stand by wannan da su da shi. Oga ga kulkin ya share gargaza sosai. No problem. Yawwa.
Gaskiya wannan wannan abun banda ƙarfin bindiga na ba zai.
Ka gani katin nan?
Wallahi duk To.
Shut up! Kai ka hannunka.
Ba abun da ba zan faɗa wallahi. Duk abun da na sani sai na faɗa.
Shut up, my friend.
A ina gaba kai. Wallahi zan faɗa.
Give your hand.
Wallahi zan yi bayani. La ilaha illallah. Ba taɓa jin zan zo nan wallahi.
Shut up, I said shut up!
To.
Man Kabir. Ka shirya gaya mana gaskiya ko ku sai jikinka ya yi laushi?
In ba zai faɗa ba sai faɗa ma ni. Wallahi.
I said shut up!
To.
In na baka shawara za ka bi?
Da gudu ma kuwa.
To mu shiga ɗaki.
Bari in ga.
Ya haƙuri kofin tun da ba su nan ka san mata su sun san inda suke aje kansu.
Wani na ce yaya labarin maganar da muka yi ne?
Ya tana nan. Ka san duk abin da zan yi account ne zai wuce naira miliyan 1 sai lauya ya sani ko da ku kyauta zan yi. Saboda yanayi na rayuwa. Eh, amma ina ganin wannan ba abin damuwa ba ne. Ai yana nan za a yi. Da na lissafi ya kai wajen miliyan 1.6 abin da za a kashe. Shi ne dalili.
Ai, banda abinka. Shi kenan dai kawai. Kana jin daɗin lemon nan.
A da gaske ne. A yi katan-katan ake shi ne ake kawo shi katan-katan. Ita kanta ta san in ba wannan lemon akwai matsala.
Ko an zai tafi lahira yana tafiya a nutsa amma kai kana zuwa.
Ka fito?
Ka ga shigowa ta ko?
Na ga shiganka kuma gashi na ga fitowanka yanzu.
Au, ka ga fitowa ta yanzu?
Ƙwarai kuwa.
To zan fita.
Na ga alama ai.
Amma abin da nake so da kai sallau. Kana ji na da kyau?
Ina jin ka yaya.
Wato na daɗe ina tausayin ka.
Na sani. Yaya duk mutum da yake gadi abun tausayi ne. Na sani kana tausayi na. Na sani.
Ni kaina in banta wannan yaron na tashi tsaye a kan shi. Da ni ma irin ka zan zama.
Ka gani ko? Ka gani ko?
Ita kuma rayuwa har abada tana neman abokin tafiya.
Gaskiya ne.
Yanzu dai kaga shigowa ta.
Na ga shiganka kuma gashi na ga fitowanka yanzu.
To shi yasa ita rayuwa take neman abokin tafiya.
Gaskiya ne. Shi yasa ma ake yin aure.
Ka dai ga shiga ta.
Na ga shigarka.
Kaga fitowa ta?
Na ga fitowar ka yanzu.
To. Ina Sallau?
Gani nan yaya.
Shi wannan dan uwa nawa tunda kuke da shi ya taba ka baka dunkulallen kuɗi abin da ya kai 50,000 ko 100?
Yaya, 50,000 ko 100? To ni kuma zai sa yawan 50,000 ko 100? Ai ni tsakanin da shi a ɗauki naira 10,000 in dai ba albashi na ba, a bani naira 1,000 a ce in je kasuwar Tarauni in jefa ne. Eh.
Ina Sallau?
Gani nan yaya. Me wannan?
Kai baka san dala ba?
Yaya. To ni mai ɗan dala yaya.
Yau dalili yayi dalilin da za ta sadu da kai.
Haba yaya, me ne maka yaya? Dalan nan fa akan ta nake ji a rediyo ana ɗaure mutane. Sannan yanzu ka ɗan dala, me ne maka yaya?
Kaga, saurara ka ji. Ita dalar da ka ji ana ɗaura mutane a kanta wannan ba irin ta bace. Wannan ɗan uwana ya kai ya kawo ba dare ba rana ya tara su. Tun lokacin da yake bani ni kuma na san irin adan da nake musu. Kana ji na? So da ka karɓa.
A'a yaya, kaka ja min bala'i yaya.
Kan na ce ka a duk lokacin da kake son ka canza ka gaya mu. Kaga wannan duk ƙwaya ɗaya a an cuce ka za a baka naira 45,000.
Duk ƙwaya ɗaya?
Duk ƙwaya ɗaya yanzu.
Na haɗi. Yaya, da Allah kaka ja min bala'i yaya.
Kaga 45,000 sau huɗu sai ka lissafa.
Sau huɗu. Yaya. To yanzu yaya ni wannan yaran yanzu.
Kai, Sallau.
Na'am yaya.
Sallau.
Yaya.
Ka samu nisa na ba kuɗin nan? So nake yanda na shigo ka ga shiga ta.
Eh.
To ka koma ma baka ga shiga ta ba bare ka ga fitata. Ka ja bakinka kai gum.
Eh, na yi gum. Na yi gum.
Ka adana ta.
Kuma daga can ciki zan saka.
Yawwa. Sallau.
Yaya.
Ka ga shiga ta?
Ban ga shiganka ba.
Ka ga fitowa ta?
Ai ban gani ba yanzu.
Wanda bai ga shigarka ba, ba ko zai ga fitowarka ba.
Eh, haka ne.
Ka ja baki kai gum.
Na yi gum.
Yawwa. Ka ci kuma hankali kwance akwai ƙari.
Ina tunda zan neme ka yaya.
Alhamdulillah. Allah mun gode ma.
Mai gida? Saura kwana 5, ƙaninka ya cika kwana 40 da rasuwansa. Ya kamata ana yin sadaka, ka tayar da maganan gado, a fitar da tumani, a baka naka rabon gadon.
Kin san ni har na ma manta? Haka ne ba?
Ta yaya zan manta? Domin na matsu na gama mun shiga cikin daula.
Ai kwantar da hankalinki. Yau ana yin 40 gobe zan tada batun maganar gado. A cire tumunan a baiwa ita matar tashi, ni kuma ragowar in yi habzi da abin da za.
Har na fara hangena a cikin gidan nan. Waye ga Hajiya kan?
Ta Alhaji Kabiru Kwari ba? Ai bari in gaya miki. Ina shiga cikin wannan daular. Duk wanda ya sake gani na ko a masallaci ko a titi ya kira ni Kabiru tsirara haka zai ka ce min Kabiru to za ka ji ka asar. Wallahi zaman lafiya ka kawai ka kira ni Alhaji Kabiru Kwari Kwari dole. Ina bin layi yara su ce Alhaji Kabiru ce Kwari ce Kwari dole. Ah! Ni ma je in samu wani ɓangare in gina katon gidaje duk in tashi wannan yan ramfunan. Kin san da mutum yayi kuɗi haka yake a Kwari. Kana yin kuɗi a lungu sai ka fito duk ka fatali da rumfunan mutane ka gina gida.
Wannan hakan yake.
Allah, kin san kana yin kuɗi a garin nan, kana yin kuɗi to shiga Kwari. Ka samu irin 'yan hanyoyin nan da inda suka zuba 'yan tebura ka buge. Kawai ka tashi katon gini. Kana can kana fanka na kaɗa da AC a gefe sai kawai kana buɗe rediyo sai ka ji an ce labari ɗumi-ɗuminsa. Shi ma ya dirfafa Kwari. Sai ki ji shi kawai sai ki ji akan gininka. To ya za ka yi? A? Suna cewa kana bacci to wa lokacin kawai ni kuma zan kwanci. Allah wallahi. Ai shi yasa idan Allah ya ma arziki To kar ka riga kallon na saman ka, daga kallon na ƙasan ka. Lokacin da ka tausaya musu, to lokacin kai ma za a tausaya ma. Shi yasa nake son in shiga yanzu, ba zan ce komai ba tukun sai kuɗin sun zo. Eh, sai kuɗin sun zo sannan zan bayyana ko ni wane ne. Alhaji Kabiru Kwari, Kwari dole. Banza yake wani. Ni za a raina wa hankali? Ni za a raina wayo? Da can ba a ce yarinyar tana ciki ba, sai yanzu za a mun zancen wata, za a kawo takarda a ce tana ciki? To ta nemi inda ta samu wannan cikin, amma ba cikin dan uwana ba ne ba.
Wallahi wallahi wannan cikin halak ne, idan ku na dan halak ne.
Yaya Kabir, wannan cikin cikin halak ne. Tun ƙaninka yana raye, ni nake zuwa yin treating ɗinta a gida. Kuma takardunsa na receipting da na asibiti duk yana hannun lauyansa.
Tabbas kuwa. Ina da
Kuma ka yarda da haka?
Kan dai ya sani. Abin nan ba kina gani har da lauya a ciki.
Lallai amma sun ma raina maka hankali. Sun mayar da kai wani sususu wanda bai san abin da yake yi ba. Watakan su sun haɗe maka kai, kuma ka yarda ka ɗebo jiki ka dawo mana gidan nan? Haba Alhaji.
Kinga, Kande, bari in gaya miki gaskiya, kin ga wannan abun? Ba ni da wata ƙwaƙwaran hujja. Su sun fi ni shaida, sun fi ni hujjoji ƙwarara wanda duk inda aka shiga za su iya kada ni. Kawai dai inda wata hanyar dai sai dai mu yi tunani, amma ba wannan ba.
Abin takaici yanzu ma mu ba mu san me take da cikin cikin ta ba, namiji ne na mace ne, ba wanda ya sani.
Ni na sani, domin ko na ga takardar zuwanta wajen likita. Abin da aka rubuta za ta haifa namiji ne. Kin kusan tana haifan namiji wanda la bani da ita a ciki, ba ni ba cin gadon wannan dan uwan nawa. Kin ga kuwa ai ni aka yi cikin. Wallahi ni aka yi cikin.
Kabiru, aikinmu ya wargaje kenan.
Dan iska ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni wallahi ke ce ba na so ki bar gidan nan wallahi. Wallahi tallahi ba na so ki bar gidan nan. Wallahi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wace ce? Ke har kina da ƙwarin gwiwan da zaki shigo gidana? Da ke da wannan cikin? Cikin shege? Cikin zina? Har kina da ƙarfin da zaki shigo? Da ƙwarin gwiwan da zaki shigo cikin gidana? To bari ki ji in gaya maki. Wallahi tallahi idan kika saki kika yi wasa da ni, sai na kashe ki, kuma he na kashe jaririn da ke cikin cikin ki. In kashe ku gaba ɗaya.
Namiji zaki. Ina zaune a gida na rasa wanda zai ɗebe min ki. Ana son gidan zaki. Baki isa ba, ke kin isa ki daga hannu ki mare ni? Dan na shigo cikin gidanki? Sannan bari in gaya miki, wannan ɗan da kike gani ba cikin shege ba ne, ɗan halak ne. Kuma bari in gaya miki, babu uwar da za ta bari tana raye a taɓa ɗanta ko kuma ɗan da ke cikin cikinta. Ke kin isa har za ki ɗaga hannu ki mare ni? Kuma kike wani ikirarin za ki kashe ɗan da ke cikin cikina? To wallahi tallahi na fi ƙarfin ki, kuma ɗan da ke cikin ciki na fi ƙarfin ki. Baki isa ba, ba abin da kika isa ki.
To ta haka ne muka yi amfani da maganin lafiyar yaro tun yana ciki, muka baiwa ita Salma matar ƙanin nawa kenan don domin mu halaka ta, amma hakan ba mu samu nasara ba.
Yasa na riƙa neman ta ruwa a jallo. Domin an halaka ta da hannuna, amma kuma duk da haka nasara ba ta samu daga ɓangare na ba. Yallaɓai, haƙiƙa na gane na yi kuskure domin na fifita soyayyar matata akan dukkanin mutanen da suka nuna min ƙauna. Ina neman dan Allah ɗan annabi a yi mana afuwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ke ce Kande matar Kabiru?
Eh, ni ce Kande. Me ya faru da shi ne?
You are under arrest. Corporal! Arrest her! You are under arrest. Move! Obasa! Eh, a zo da motar, mun yi arresting ɗinta. Mun fito da ita daga cikin gidan. Over. So, a corporal. Let's go. Let's go. Move!
Ke, ni tun da na ɗauki su ban taɓa saukewa ba, tun da na ɗaura su ban taɓa kuncewa ba.
Yarinya ta girma. Ina sauraron ka. Ina da kwaɗayin haɗa zuri'a da kai.
Ma'ana yana son aurenki, na kuma bashi.
Na shiga uku.
Menene?
Na shiga uku, mama.
Menene?
Wallahi zan iya mutuwa.
Kin tafka babban kuskure, Zulaiha.
Amra ba za ta ci jarrabawa ba.
Jarrabawar zaɓar miji idan aka faɗi matsalata ta fi ta faɗuwar jarrabawa.
Wannan ai cin mutunci ne.
From the palace of controversial love stories, GG Productions, Wata Mafita.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Da Allah malam ɗan ka ba mu ko?
Sometimes you just gotta be your own hero and save your own little heart.
Dan me zaki keɓe da kake sai shi?
To me zami?
Sometimes the people you can't imagine living without can actually live without you.
To ai amma.
Amma me? Haka ne mana.
Wallahi sanki ne ya shiga cikin zuciyata cikin bazata.
Na riga na ɗauke ka a matsayin babana ne. Ba zan iya canzawa ba.
Za ki iya ɗauke ni daga wannan matsayin ki mai da ni matsayin miji.
Na riga na ɗauki wani a matsayin mijina. Ba zan iya canzawa ba.
Ya kike irin wannan magana kamar ba ki son magana auren nan?
Ba ni da damar faɗar ra'ayina. Ko ba ka so in samu wannan 'yancin ne? Ya aka yi haka ta faru?
Me yasa ki tambaya ta?
Married to an old man, living with a young man, strategically playing games with both.
Alhaji, akwai matsala.
Ai ba a yin haka da ni.
Wannan magana ita ce za ta zama abin wasa tsakaninmu?
Kai, ƙarya ne.
Kuka kike yi?
Ki san irin magana.
Ke dai ki je ki sanar da su cewar kina da ciki.
Gaskiya ba zan iya aikata haka ba.
Da kai haƙuri, Alhaji.
Kai ka furta da bakinka kana son ta. Saboda haka ba za ka taɓa janyewa ba.
Daman na faɗa.
Ba yanda kika faɗa ba ne.
Kawai dai abin da na sani dai wannan sirrin ya kusa bayyana.
To ki ɗauka mana, nan da ba da daɗewa ba asirin ki zai tono.
Wata Mafita.
To dama ya za a yi ta so mutumin da ya haifi kamar ta?
Ki kwanta da hankalinki.
Ai daman ba za ka iya ɗago kai ka kalle ni ba. Macuci, munafiki, maci amana.
Duk abin da zaki, wallahi kada ki saki ki taɓa matata, saboda idan kika taɓa ta sai na kashe ki wallahi.
Wata Mafita. Inu Abdullahi Film. Story and screenplay Ibrahim Birniwa. Produced by Abdulaziz M. Small. And directed by Kamal S. Alkali. Wata Mafita.
Personally, personally, personally. Eh?
To shi
Tabbas, kamar yadda ake cewa duk wanda ya maida namiji uba zai mutu maraya, haka ne. Amma na san ba a tare an zama da yawa. Wasu mata sun yi wadace.
Ban ga ranar da zaki tashi daga amaryar nan ba.
Wani irin rashin mutunci ne wannan? Ki fita ban sani ba, kuma ki dawo kina gani na ko sallama ba za ki mun ba? Ashe baki da mutunci?
Kai dama sai ka kasance ban da mutunci? Kafa ka manta, dama a rashin mutuncin muka haɗu da kai.
Mene yake faruwa bi na ne? Aka wace irin magana ce zaki ba kunne nake ji ba? Ki faɗa min mana, ina ji ki me.
Shigowa ta gidan nan, daga dukkan alamu akwai wata matsalar da take faruwa.
Kar ki raina min hankali mana.
Haba yayana, ya za a yi ka shigo gida a matsayinka na musulmai ba za ka yi sallama ba? Ko kana takamar gidanka ne? Ai ya kamata a ce ka yi sallama saboda ka yi wanda ya amsa shi ma ya samu lada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ga hawaye idanuwa na, farin ciki shi ya sani kuka. Rabbi ya amsa addu'a ta, na zama mata cikin gidanka. Albashir ne zan yi gare ka, in ka yi umarni za na bi ka. Safiya ko dare da rana zan guji dukkan ɓaci na ranka. Dan karkashi na sawunka shi ya zamo mini aljanna. Aure ibada ne, rahama kuma ai cikar matsayi ne. Aure mutunci ne da kamala, ai daɗin kwarjini ne. Wanda ya riƙon aure zuciya ɗaya kun gashi mai rabo ne. Zuciya guda ɗaya alkawari yau kun yi alfahari ne. Allah ka sa auren nan ya zama tusilar aljanna.
Ka ji tsoron Allah. Da abin da kake yi, ka tuna da cewa za mu mutu, akwai ranar sakamako. Ranar da Allah zai tsaye da ni gani ga ka. Kar ka manta da cewa Allah baya yafi laifi. Sai ka nima gafara ta.
Idan ka cika kai ɗan halak ne, ka sake ni a daren nan. Idan kuma ka sake ni ba, kai baka cika ɗan halak ba.
Lalle ni dan halak. Ki je, na sake ki saki ɗaya.
You go chop my money.
Waɗannan 'yan mata da suka zama ɓata gari, wanda suke wasa da igiyar aure, za a yi iya bakin ƙoƙari don a ga cewar an tace su.
Aika aika.
Ya zaki a ce ni wayancin suwaye da Allah ne.
Aha, kai kuwa meye matsalanka? Kaga wancan da ka gan shi?
Eh.
Wallahi ƙasar takalmi na fi shi daraja.
Allah.
Kai ne na gaskiya.
Ke lantana kina da matsala, rannan na zo fa kika jirga ni.
Ni fa daɗi na da kai gajan haƙuri, baka da haƙuri. Ka san me nake son in gaya maka? Ina abun nan da ka tambaye ni kwanaki.
Eh.
Gobe ƙarfe 9, 9 daidai na dare.
Na dare.
Ka zo ka karɓa.
Yau in na zo fa, yanzu in na zo zaki jirga ni ko kuma zaki jira ni?
Gaskiya ƙarya da yaudara fa akwai wahala.
Saɓalikita da tambele da ta taɓurza takan faruwa a sanadiyyar babun baɗilahu, ma'ana ka saki reshe ka kama ganye. Aika aika.
Uwar gida! Uwar gida! Na buɗe tukunya gaba ɗaya sai da na salu da ya gama zagaye miya gaba ɗaya kin tsame nama.
Ni na tsame, na cinye, na tauna kashi, na furzar da shi.
Fito da naman nan da Allah. Amma leda kika kula ai ba abun kunya ba ne.
Mata ce a ɗakin mijinta tana zaune ƙalau sumul ba abin da ta rasa. Takan haɗuwa da gurɓatacciyar ƙawa, takan juyar da ita, ita ma ta koma fannin abin da take aikatawa na aika-aika.
Ya na ganki haka kaman ba isasshiyar mace ba. Mace mai gata wanda da take zaune kome sai dai ai mata.
Lawali ya gudu ya bar ni. Ba ci, ba sha.
Kina yarinyar ki karama, yarinyar mace. Ki zauna namiji yana wahalar da ke. Yanzu ga wannan, ki ci abinci, idan kin sake shawara, kin sake tunani, to ki neme ni.
Aika-aika. Labarin shirin Hassan Musa Ringim. Tsarawar shirin Jafar Sanusi Ji Kamshi.
Yau haƙuri, gobe haƙuri, kullum a haƙuri. To ni ban san zancen haƙurin ba yanzu, nawa ya ƙare, na gaji, ka bani takardata.
Hankalinki a kwance, kina ci kina ƙoshi, me kuma zaki ce sai an sake ki?
Inda zaka je.
Shiryawa Aluwazmi, shirin Hambali Sani.
Komai da kika sani.
A tafinin ne dai kuma ka makale kake bibiya ta, kake nema ka mallake ni.
Dan iskancin naki cikin cokali da bai kai yaka ba, ni ya zaki ga iskanci.
Lantana, ashe Lawali yana garin nan?
Wai yana nan yana nema na ma? Saboda Lawali kawai zaki zo kina buga mun ƙofa kamar yaƙi? Wannan ko ba ko kai haka za a zo ana disturbing ɗinka? Kana haɗa balas ana takura maka?
Ɗaukan nauyi Hamisu Injiniya.
Waya ba wanda zai mun magana ne a cikin ku. A'a.
To yarinya dai garin ya wace ya wacenta wajen kiwo ta ɗauko leda.
La ilaha illallah.
Ko da haka ina mai tabbatar miki da har ke gama tambaɗewa ki shiga da fitan ki sannan ki da ki ci mun aure ki ƙarya ki.
Na kamfanin AA Kabuga Production. Ba da umarnin shirin Abdulhamid Abdulkadir ɗan Jimmai Kabuga.